أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله وكفى وصلى الله وسلم وبارك على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم. Farkon yawa Allah maɗaukin sarki godiya wanda bisa yardan shi da amincewar shi da ƙaddarawan shi ya kaddara ya yi kawo zuwa wannan safiya muka haɗu a wannan masallaci bayan gabatar da sallah ta asubahi cikin jama'a. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya karɓi wannan ibada da muka gabatar da sanya mana shi cikin mizani da ke auna bayan shi aiki ranar alƙiyama. Kamar yadda muka haɗu nan, fatan mu da addu'ar mu, Allah maɗaukin sarki muke roƙo da ya haɗa fuskokin mu gina aljanna. Iyaye da suke sanadiyyar zuwan mu duniya, Allah ya saka musu da alkhairi. Malaman mu, Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu, ya sa kabarin su ya zama dausayi daga cikin dausayin aljanna. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, ya zama mana cikin ƙasa namu lafiya, ya taimaki shugabannin ƙasar mu, ya ɗaura mu akan abin da yake daidai wanda yake so kuma ya dire shi. Wannan lokaci da muke fuskanta na zaɓe, muna roƙon Allah ya zaɓa mana shugaba na gari wanda yake so kuma ya dire shi. Kowa da bukatun shi na alkhairi kamar yadda muka haɗu a nan, Allah muke roƙo da ya biya mana abin da muke tsoro, Allah ka amintar da mu shi, ka ba mu ikon gama da wannan rayuwa ta duniya lafiya. To kamar yadda muka sani, har yanzu ba mu gushe ba, muna ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai suna Fiqhul Muyassar wa Adillatuhu min al-Qur'ani wa Sunnah na babban malamin musulunci Sheikh Sa'ad Yusuf Abu Aziz. Har yanzu muna kitabu tahara, littafin da yake nuna magana akan abin da ya shafi tsarki, ko muna magana akan abin da ya shafi ruwa da yake mai tsarki da za a iya aikin ibada da shi ko kuma aikin al'ada na yau da kullum, kamar irin girki ko wanke-wanke ko wanki da sauransu. Alkismu salis, kashi na uku daga cikin yanki na ruwa, shine ma'ul ladhi khalaqahu tahir, shine ruwan da abu mai tsarki ya cuɗanya da shi, kaddaƙi, kamar gari sabun da sabulu. Sabulu abu ne mai tsarki, haka gari shi ma abu ne wanda yake mai tsarki. Garin in ma na kwaki ko kuma gari na fulawa ko kuma gari na alkama ko wani abu na ma da makamantan waɗannan abubuwa guda biyu. Malai ce hukmuhu annahu tahirun, shi hukuncin wannan ruwa din shine ruwa ne mai tsarki ma dama hafizan itlaqihi, matukan cewa wannan ruwan yana nan a yayin da yake halittar shi na ruwa, to wannan ruwan shi mai tsarki ne idan wani abun da ya shiga cikin shi abu ne mai tsarki. Fa in kharaja ala itlaqihi, idan ya fita daga halin shi na ruwa, da haisu sara la yatanawaluhu ismul ma', da inda ya zama ba zai iya amsa sunan shi sunan ruwa ba mutlaqan sakakke, to kana Tehran fi nafsihi ghayra mutahhiran li ghayrihi. To na ruwan ya kasance ruwa ne mai tsarki a ƙashin kanshi, amma ba zai iya tsarkakewa ba. Ma'ana mai tsarki ne, idan ka ce yau gari ya shiga ciki, to sai ka haɗa magi da wannan ko da manja, sai a mai da shi ya zama abinci. Mun gane, za haka ya zama mai tsarki domin abu ne mai tsarki ake ci. Amma ba zai iya, in ya fita daga cikin halin shi na ruwa, kamar siffar shi ya canja ko ɗanɗanon shi ko ƙanshin shi ya canja, yanzu ba za a iya aikin ibada da shi ba, kamar alwala ko wankan janaba. Amma kuma za a iya amfani da shi wajen cin abinci ko shan abin sha, ko kuma sabulu ne fada, shikenan sai a yi wanki ko a yi wanke wanke. Mun gane ko? Amma kuma ba za a iya wanka da shi ko kuma wannan ba, amma ana iya aikin al'ada da shi. Mai tsarki ne amma kuma baya iya tsarkakewa. Allah ya sa mu gane. Wa dalili akan wannan shine an Ummu Atiyya, daga wata baiwar Allah ana kiranta Ummu Atiyya. قالت تتي دخل علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم هي توفيت ابنته زينب. Yace wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah su tabbata gare shi, ya shiga zuwa gare su lokacin da ƴar shi na Zainab, Allah ya mata rahma, ta rasu. Da ta rasu sai manzo Allah sai ya wannan, sai ya shiga zuwa gare su. Kun san Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da yara mata guda huɗu, yara maza kuma guda uku. Amma duka yaran matan da mazan duka sun rasu tun suna ƙanana, sai dai manyan matan ne suka girma har suka yi aure, amma tun yana da rai duka suka rasu kuma ya murna abin shi. Guda ɗaya ne ta rage, ita ce na Fatima, wanda bayan rasuwar shi da wata 6 ita ma ta koma zuwa ga Allah. Kafin ya rasu ya kira ta ya gaya mata maganganu masu daɗi, sai aka ga tana dariya. Sai ya gaya mata wani maganganu kuma sai aka ga tana kuka. Sai na Aisha ta ce mata, me ya gaya miki? Babanki ne ya gaya miki? Ta ce ya ce kar in gaya ma kowa. To bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ta ƙara tare ta take tambayan ta, to tun da yanzu Annabi baya nan, sai ta gaya mata abin da ya sa. Ta ce na farko ya ce mu wannan rashin lafiya da yake yin nan ba zai tashi ba, rashin lafiya ne na ajali. To shine sai kuka ya kama ta, sai take kuka. Na biyu kuma sai ce idan na rasu a cikin iyalan gidan shi, ni ne farkon wanda zan fara bin shi, ne ma zan bi shi zuwa inda ya rasu.
To shine sai take dariya, take murna za ta haɗu da babanta gidan aljanna. Allah ya ƙara mata yadda. Wannan ya ta samu daraja mai girma saboda babanta shine annabin Allah, kuma wanda fi kowa daraja cikin halittun Allah. Ya taɓa kiran ta, ce mata: "Ya Fatima bintu Muhammad, salini min mali ma shi'ti." Yace: "Ya ke Fatima yar Muhammad, ki tambaye ni duk abin da kike so in baki na dukiya, amma ki sani duk da matsayin ki da darajar ki da irin soyayya da nake miki, idan har baki tsaya kin yi aiki kin da Allah ba, kika je lahira ce la ughni anki min Allah shay'a, ni ba zan iya amfanar miki da komai ba." Ku duba fa, annabin Allah shine babanta, domin annabi sai da ce ya Fatima bintu Muhammad, ba wanda zai iya amsa wannan suna in ba ita ba. Ya ke Fatima yar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk yadda kake yanzu ba kai saka samu wannan matsayin ba. Annabi ya ce ki tambaye ni abin da yake so in baki na dukiya, amma in har ba ki tsaya ke kika ma kanki aiki kika je lahira kika tsira ba, to ni da matsayina ba zan iya amfani da ke wajen Allah da komai ba. Me annabi ke nuna mata kenan? Yana tsoratar da ita ne cewa lallai ta tsaya ta yi aiki, aikin da kai shine naka, ba don cewa ba wai matsayin shi bai kai ya ceto ba, zai yi ceto, mutane da dama za su shiga aljanna ganin shi, amma yana nuna mana cewa kowa ya tsaya ya sai kai abin da za a cece ka kafin a cece ka. To sai ita wannan lokacin da yar shi Zainab ta rasu, fakala sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya shiga ya sa musu Ummu Atiya, ya ce igsilha salasa aw khamsa aw aksar min dhalik, ya ce ku wanke ta sau uku ko sau biyar ko kuma fiye da sau biyar. Ashe shi mamaci ana masa wanka ne guda uku ko kuma guda biyar ko kuma guda bakwai ko wani abu makamantar haka. Na farko shine za a sa ruwa a masa wanka na al'ada na yau da kullum, shine a samu sabulu a wanke shi. Mun gane ko? Bayan an wanke shi sai a masa wanka kuma wankan gawa din, kamar yadda ake wankan janaba, amma shi wannan wankan gawa ne. Na uku kuma sai a samu ruwa mai kyau mai tsafta, sai a sa turare, sai a masa wanka daga sama har ƙasa. To wannan guda uku shine galibin wanda ake yi. Mun gane? Sai a wanke dukkan jikin shi daga sama har ƙasa. Wannan shine abin da za a muku a maka wata rana. Allah ya ji kanmu. Za ga mutum yana kwance ana masa wankan, kamar za ka ce wani tashi ko wane wane bai amsa, amma ba amsa a lokacin a rayuwar ya riga ya kare. Allah ya gafarta. To manzo Allah sai ya ce musu ku yi wannan idan in kun ga haka, in za ku wanke ta, to in ra'aytunna bima'in wa sidrin, in za ku wanke ta ku wanke ta ne da ruwa wa sidrin da kuma magarya. Waj'al fi akhirihinna kafuran, a ƙarshe kuma ku sa wani abun da ake kira kafur, kamar shine tulare na Larabawa wanda ake wanke gawa da shi na ƙarshe. Mun gane? Domin yana cire, yana ɗauke warin da ke jikin gawa. Mun gane? Yanzu kuma sai ka samu tulare kawai mai ƙanshi. Aw shay'an min al-kafur, ko wani abu daga cikin abin da yake na kafur shine kamar tulare. Fa za faraktun, idan kun gama fa azini, sai ku mun izini ku ce kun gama, sai mu zo mu ɗauki gawar da mu mata sallah. Falamma faragna, lokacin da suka gama, adanahu, sai suka masa izini. Fa taha hafwatan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ba su wani mayafi, wani kaman bargo ko mayafi, ya ce gashi. Fa qala ishurhunna bi iyaha, ya ce ku lulluɓe ta da wannan mayafi din. Wannan me yake nuna kenan? Yana nuna cewa an sa wani abu na turare a cikin ruwa. Mun gane? Amma kuma duk da an sa, tunda Annabi ya ce ku wanke ta sai ku sanya kafur kuma ku sanya sidir. Sidir shine magarya. Kamar shi abin da ya sa shi magarya dukkan abin da yake da datti a jikin mutum yana cirewa. Ba ma wannan ba, shi magarya daga cikin abin da yake yi shine yana warware sihiri. Duk sihirin da aka ba mutum a duniya, an birne ne ko an masa hayaki ko an tona rami aka sa abun, ko kuma aka ba shi ya ci ko kuma aka ba shi ya sha, mun gane ko aka cire wani part of jikin abinci kamar farce ko kuma gashi aka yi, idan ka samu ganyen magarya ɗanye guda bakwai ka sa a ruwa mai kyau, musamman ruwan sama ko kuma ruwan Zamzam, domin su sun fi sauran amfani. Ka karanta wasu ayoyi da suka zo cikin Alkur'ani tun daga Bakara har cikin zuwa suratul Yunus, har zuwa suratul A'raf, zuwa suratul Taha, wasu ayoyi ne selected ayoyi cikin Alkur'ani. Ka karanta aka ba mutumin da ake kyautata tsammani an masa sihiri din, ya sha ya wanka da shi kamar na kwana 7, da izinin Allah kowane irin sihiri aka masa zai warware. Gane ko? Kuma idan ka sami ɗaga ganyen busasshen ka daka shi, kana ɗan barbaɗa shi a miya haka ko a abinci in zaka ci, to dukkan mai hasada ko mai kambun baka ko wani mai sihiri da za a yi maka, to ba zai kama ka da izinin Allah. Don haka abu ne da yake magani. Kuma sa'annan kamar sabulu ne mai cire datti a jikin mutum. Shi yasa Allah ya ce ku yi wannan daga wannan ganyen magarya. Kaga an sa ganyen magarya amma sai ce a yi wanka da shi. Yana nuna shi akwai abin da zai iya shiga ruwa, in dai abin bai canza ruwan ba, abin yana nan abin da za a iya amfani da ruwan wajen ibada. Mun gane wannan ko?
Shine dalilin kawo wannan hadisi a matsayin dalili. Alqismu rabi, qismi na ƙarshe, wanda shine za mu tsaya kenan, shine alma'u alladhi la taqahu najasatu, shine ruwan da najasa ya haɗu da shi, sun yi karo da najasa, ko najasa ya tsilla a ciki ko kuma shi ya tsilla cikin najasa ne. Mala ya ce huwa ala halatayn, shine waɗannan ruwan yana hali kala biyu, shi kuma ya rabu kala biyu. Mun gani, is divided into two. Na farko shine an yi tagayyar da ya rasu ta'amuhu aw launuhu aw rihuhu, shine najasan da ya shiga ya canja wa wannan ruwan launin shi a halittar shi na ruwa. Kusan ruwa kowa ya san shi, kawai na gani ya gane wannan ruwa ne, is colorless. Na biyu kuma shine ya canza masa ɗanɗanon shi. Na uku kuma shine ya canja masa ƙanshin shi daga yanayin yadda yake na ruwa. To idan ɗaya daga cikin waɗannan sufofin shi guda uku ya taɓu a halittar shi na ruwa, kuma ba abin da ya taɓa shi ruwan yana kwanciya a ciki ba ne. Misali a ce ruwan rijiya ne yana kwanciya cikin laka, sai ya canza ya zama ja'irar laka ɗin, wannan daban, shi ne na a tsarke shi, ba abin da ya same shi. Mun gane ko? Aikin ɗan adam ne kawai ya zo ya shiga, ko najasa ne ya zo ya shiga, sai zama ya canza masa ɗaya daga cikin launuka guda uku. Malam ya ce to wannan ruwa, wa huwa fi hadhihi al a cikin wannan hali la yajuzu tatahhiru bihi, wannan ruwa bai halatta a yi tsarki da shi ba. Mun gane ko? Ijma'an, malamai sun ijma'i cewa wannan ruwa ba a tsarki da shi, domin ya zama ruwan ya zama najasa, saboda najasan da ya shiga har ya affecting nashi, ya canza launin shi ko ɗanɗanon shi ko kuma wannan nashi kan shi. Wannan ruwa ba a yin ibada da shi ko ba a yin al'ada da shi. Ba za ka yi wanki ko wanke wanke ba, sai dai ana wahalar ruwa inda babu ruwa kamar sahara. Sannan kuma ba za ka yi ibada da shi ba kamar wankan janaba ko wankan gawa ko wankan juma'a ko kuma alwala. Mun gane wannan? Na ƙarshe shine ce asani, na biyu, hali na biyu shine an yabqa ala itlaqihi, shine ruwan ya zama najasa ya shiga cikin shi tabbas, amma kuma ruwan yana nan a halittar shi na ruwa. Wannan kuma yana faruwa ne idan kamfin na ruwan yana da yawa. A ce ruwan ya kai drum ɗaya, sai kamar murfin Coca-Cola ya ɗan zuba a cikin shi na najasa, na fitsari ko wani abu na abin da yake na najasa. Wannan baya canza masa, bai san ma wani abu ya shigo ba, baya canza masa kalan shi ko ɗanɗanon shi ko kuma wannan. Idan ruwa ya zama yana da yawa, to najasa in ba yana da yawa baya canza shi. Mun gane wannan? Malam ce an yabqa ala itlaqi, ya zauna a inda ake halin shi, da Allah ya tagayyara ahadu awsafi salasa, ta hanyar da ɗaya daga cikin sufofin shi nan guda uku ba zai canja ba. Wa hukumu annahu tahir, hukuncin wannan ruwa shine ruwa ne mai tsarki, mutahhirun, kuma ruwa ne mai tsarkakewa, shi kan shi a zatin shi mai tsarki ne. In ka ga dama za ka iya ɓata rai ka sha, sai dai kawai ka ji kyama. Mun gane? Ka dinga tunanin kai akwai abin da ya zuba ciki. Mun gane ko? Za ka iya wanka da shi, za ka iya wanka al'ada, za ka iya alola, inda yana nan da siffar shi nan da yake kai. Aw akal, ko kuma ya zama kalla au kasara, kaɗan ne ko kuma yana da yawa. Wannan ya zo cikin fiqh sunna na Sayyid Qutb. Wa dalil akan wannan shine, mun gane, ba Sayyid Qutb ba, Sayyid Sabiq ya ce an Ibn Umar radiyallahu anhu, daga sahabi Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa da shi da baban shi annabi, shi da baban shi Sayyidina Umar, kana ya ce su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil ma'i, an tambaya annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi akan ruwa, wa ma yanawi bihi min ad-dawa'ib, da abun da dabbobi suke sha cikin wannan ruwa din, wasu ba da dabbobin farauta, su ne namomin daji da suke farauta da kuma dabbobin gida. In sun je shan ruwan nan zaka ga wani zai fitsari cikin ruwan, wani zai kashi, kashin dabban ya zuba ciki. Wannan ruwan ya hukuncin shi? To sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai kala ce in idza kana al-ma'u qullatayn, manzo Allah ce idan ruwan ya kai tulu guda biyu, manya manyan tulu guda biyu, lam yahmil al-khabasu, to najasa baya iya zaunawa a ciki. Ma'ana idan kwantin na ruwan har ya kai tulu biyu, ana nufin idan yana da yawa, dan ɗan najasa kaɗan ya zuba a ciki bai ɓata ruwan ba, za ka iya al'ada da shi kuma za ka iya ibada. Sai dai idan mutum ya ji kyama kuma ana wadatar ruwa, yana iya zubarwa domin ya iba wani. Amma inda ake wahalar ruwa, wannan ruwan ana iya aikin ibada da shi. Yace an Abi Sa'id al-Khudri, daga sahabi Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa ya, annahu qila li Rasul sallallahu alaihi wasallam, an gaya ma manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, ya ce ana tawadda min bi'rin bud'a, shin za mu yi alwala da wani ruwan rijiya, wani bud'a, wani rijiya ne da ake zubar da kazanta a ciki, za a ɗin dinga jefa kazanta, amma kuma rijiya ne wanda yana da kyau. Mun gane ko? Rijiya ne wanda yana da kyau, amma ana ɗan zubar da irin ko naman kare ko wani abu haka dai, amma rijiyan kuma Yana nan yana da ruwa sosai, amma ana idan zubar da irin abubuwan najasa. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ce alma'u tuhuru la yanjisuhu shay'un. Annabi ce ruwa abu ne mai tsarki, babu abun da yake sa ya zama yana da najasa, sai dai idan abun nan ya yi masa yawa ne har ya affecting nashi, ya zama launin shi ko ɗanɗanon shi ko kuma ƙanshin shi ya canza, to a wannan lokacin ruwan yana iya zama najasa, ba za a ibada da shi ko al'ada ba. Idan kuma abu mai tsarki ne ya zuba cikin shi, to ana iya yin al'ada. Misali man gyaɗa ya zuba cikin ruwa, shikenan sai zama ya canza ma ruwan kala, to yanzu ba a iya yin ibada da shi kamar alwala ko wankan janaba ko wankan gawa. Amma kana iya zuba magi ka ƙara gishiri, shikenan sai a samu alwaha ko na bayi ne in gane ko tun da zaman man gyaɗa ne ko manja. Wannan shi takaitaccen irin na ruwan da ake yin ibada da shi. Idan Allah ya kai mu rayuwar mu gaba muna da rai, sai mu tashi akan hukumar su'ur. Shi kuma hukuncin ruwan da aka sha aka rage, dabba ne ya sha ruwan ya rage ko mutum ya sha ruwan ya rage, ya hukuncin shi a musulunci? Ana iya yin ibada da shi ko ba a yin ibada da shi? Shi kuma ya bambanta, ya bambanta tsakanin malamai. Akwai dabban da an halatta cin shi, to in ya sha ruwan da ya rage ya hukuncin shi? Akwai dabban da ba halatta cin dabba din ba, ya hukuncin shi? Akwai dabban da makaruhi ne cin shi. Ruwan kuma akwai wanda musulmi ne zai sha, akwai wanda ba musulmi ba. So wannan shine karatun mu na gaba. Fatan mu kafin mu shiga najasa, abubuwan da suke najasa a musulunci guda nawa ne? Domin akwai abin da mutane suke ɗaukar shi a matsayin najasa kuma alhali ba najasa ba ne. Kun gani? Akwai kuma abin da yake najasa ne amma mutane suna wannan. Yanzu misali, ko da yake ba mu bari shi kar mu yi riga malam masallaci sai mu zo karatu. Yanzu misali giya, idan zan fara yin tambaya menene matsayin giya, shin giya shi najasa ne ko ba najasa ba? Kun gani? Domin shi giya idan ka sha shi ne ya sa ka maye, to shan shi haramun ne. Kun gani? Amma idan yanzu ka yi alwala sai giya ya taɓa maka riga ko ya taɓa maka wajen sallah ko ya taɓa maka jiki, ya matsayin wannan giya ɗin? Ana iya yin sallah da haka ko sai an samu ruwa a wanke a matsayin shi na najasa ne? Wannan shi ne karatun mu na gaba. Allah ya taimake mu. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladan, kuskuren muna roƙo Allah Maɗaukakin sarki ya fi mana. Kamar yadda muka haɗu nan, Allah ya tafi fuskokin mu gidan aljanna. Kowa da bukatun shi na alkhairi Allah ka biya mana, abin da muke tsoro Allah ka amintar da mu shi. Idan babu tambaya sai mu yi addu'a. صلى على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك الجنة وما يقربنا إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما يقربنا إليها من قول وعمل. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وعلى الصراط نورا إلى الجنة رفيقا، وبيننا وبين النار سترا وحجابا برحمتك وكرمك يا أكرم الأكرمين وأجود الأجودين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. Dukkan bayin Allah da suka ce mu sanya su cikin addu'o'in mu yau da kullum, da suke da buƙata wajen ka, Allah ka biya musu buƙatar su cikin sauƙi. Marasa lafiya Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka kare su da lafiya da imani. Allah muke roƙo ka sa mu gama duniya lafiya, idan ajalin ya zo sa mu cika da imani. Iyayenmu ba za mu manta da su kullum ba. Allah muke roƙo da ya gafarta wanda suka riga mu gidan gaskiya cikin su, waɗanda kuma muke tare da su Allah ka ƙara wa rayuwarsu albarka, ka ba su ikon gama da wannan rayuwa ta duniya lafiya. Allah ya taimake mu dukkan ayyuka da harkoki da muka sa gaba, kowa da bukatun shi na alkhairi Allah ka biya mana. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا لا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا وانصرنا على القوم الكافرين. سبحانك اللهم وبحمدك، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.